بسيط المهيا حبيب اليحيى فأنت الفؤاد جميل الخصال مع كل آلي كذا في مقالي عبد الودود مناجي العليا سيسي تكيا محب الزوايا وذاك الفريد فصيح المقال مجيب السؤال بلا اشتكال كما ولا ارتداد سريع القبول كثير الهلول غني الفصول حبيب المريد.
Allah saka.
Allah saka da alheri.
Amin.
Allah biya. Fatiha, salatul fatiha.
Wa ala alihi haqqa qadrihi. Amin.
Jama'a, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu sake cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Maulana Sha Abdulaziz, Allah kara masa lafiya.
Amin.
Sayyida Fatiya, Allah kara mata lafiya.
Amin.
Ni abin da zan ƙara abu, tafiyan nan da muka yi, na yi waɗansu dirasa.
Na'am. Na'am.
Suna da yawa, amma wannan lokaci ba zai ɗauki in faɗi duka ba, amma zan zaɓi guda uku wanda da safen nan ni da Maulaya Habibi Shehu Malam Haruna muna tattaunawa, ina faɗi masa, na faɗi masa wasu daga ciki, shi ma ashe ya lura da wasu. Allah saka mai da alheri.
Amin.
Shine idan aka ce dama Maulana Shehu Ibrahim ya nuna mana irin muƙaddami da ya kamata mu je wurinsa mu nemi Allah.
Ba shakka.
Haka ne ko? Shehu Ibrahim bai cuce mu ba.
Ba shakka.
Sai da shi da kanshi ya nuna mana. Yasa in baka bi wannan wanda Shehu Ibrahim nan ya faɗi ba, ka je ka kama wani wannan, kaga ba ruwan Shehu Ibrahim, shi ya riga ya nuna maka wanda za ka je.
Na'am.
To, a hanya muna zuwa, waɗansu waƙi'o'i suka faru tare da shehunmu da muke tare da shi, wato domin in ƙara, na san nan duk masoya ne na Shehu.
Ba shakka.
Amma ina so in ƙara muku kusan cewa ba ku cikin lalabe. Kuna ganin, kuna tare da Shehu ne a warai.
Ba shakka.
Warai, wato kuna ganin gaban ku fili fili, babu wani lalabe, ba cikin duhu kuke ba. Muna zuwa a taƙaice, na farko wani dirasa da muka yi.
Na'am.
Domin nuna, Shehu ya nuna mana girman wurin ibada.
Na'am.
Girman wurin ibada.
Na'am.
Mun kai bakin boda, muka je za mu yi sallah. Ashe su masallacin suna da wani rumfa kamin a shiga masallaci.
Na'am.
Wanda wannan rumfan ina tsammanin ana zafi ne sukan dawo nan wurin su yi sallah.
Na'am.
To da aka zo shiga, maulanmu Shehu Muhammad Al-Amin shi ma saboda soyayya da ƙauna, ya ga an zuba tsakuwa wurin.
Na'am.
Baya so shi Shehu ya cire takalma, ba so Shehu ya taka tsakuwan, shi yana ƙoƙari ya ga cewa ya protect ɗin lafiyar Shehu.
Na'am.
A bisa haka ya ce Shehu ya fidda takalmansa. Shehu ya sa takalmansa misali. Da ya sa takalma ya taka tsakuwan, Shehu mun lura bai ji daɗin haka ba, ya zai taka wurin sallah.
Na'am.
Shi kuma Malam Aminu ba wai kuskure ya ba, shi kuma lafiyan Shehu yake nema.
Ba shakka.
An fahimta?
Na'am.
Da muka je muka yi sallah, da za mu fito sai Shehu ya ce a je a ɗauko mai takalmi a zagaya ta baya.
Na'am.
Wato saboda kada a koma ya taka wurin da takalmi.
Ba shakka.
Na tsammanin an fahimta.
Kwarai kuwa.
Wannan wani wato nuna mana wani kuduwa, wani aikace yayi wato.
Na'am.
Ba ya nuna ba ne da baki ya faɗi muna kaza, a'a, sai aikata, amma bai ce muna komi ba.
Ba shakka.
Mu ne dai daga baya da muke kallo muka ga wannan dirasa. Muka fito aka je aka zagayo. Na ɗaya kenan. Na biyu, jiya za mu yi wazifa. Shehu ya ce a kawo shimfiɗa, ashe shi Shehu cewa da ya a kawo shimfiɗa a waje zai zo ya huta ne.
Na'am.
Mu kuma sai muka ji kamar ya ce a buɗe wazifa ne. Sai muka buɗe wazifa. Ana wazifa sai gashi ya fito. Yana fitowa sai ga wazifa ake yi. An mai shimfiɗa da katifa da kuma har an ƙawata katifan har da filo. Yana zuwa maimakon ya zauna a kan wannan katifan, sai ture katifan baya, sai shi ya zauna ƙasa. Girmama ma abin da ake yi. Kaga ya iya zauna Kan katifan ya abin nan, ko ba haka ba? Amma sai yana koya mana, a'a, wannan wuri wurin girmamawa ne. Yasa babu wani zancen sarauta ko wani shugabanci ko wani abu. Sai kaskantar da kanshi, ba gare mu ba mu muridansa, a'a, ga ainihin abin da ake yi. Shi zauna. Kaga wannan dirasa kenan ta biyu wanda ayi, amma bai ce mana komai ba. Mu ne muke kallo, mu muna nazarin mu, ni da Malam Haruna. Kun ga biyu. Na uku, na fito daga sama ɗin nan ina saukowa jiya da dare, an yi light off. Ina saukowa sai na ga mata nan sun cika, suna ta sha'aninsu, ana ta ihu, ana ta abin nan. Kuma na fito, ashe Sayyada tana cikin su. Sayyada Fatiya ashe tana cikin su tsakiyansu. Mu ba mu sani ba. Mun fito za mu wuce ni da Malam Hudu, sai na ji an kira ni da muryar Sayyada. Sai na ce, "A, Sayyada, ashe kina nan?" Na zo na ganta, ashe duk baibayewa da suka yi, abinci suke ci ita da su. Bata mai da kanta ita wata ra'isiya bace ko za'imiya ko kuma abin nan, duk da ra'isiya ce kuma za'imiya ce, amma bata kai mai da kanta haka nan, bata ga wannan ba. Ita da su suna cin abinci. Sai da ta yi kiran mu, ta ce, "Malam Ma'azu, kun fito?" Suka ce, "Ah, Sayyada kina nan?" Muka zo muka gaisa da ita, sa'annan za mu wuce. Sai muna wucewa sai na haɗa wancan abin da na gani na Maulana Shehu Abdul Wadud da wannan da abin da na gani nata, sai na ce, "Wafaqa shannun tabaqa." Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Fatihatu Cota, Fatihal wara. A hamsa jama'a. Fatihatu Cota, Fatihal wara. A ya rahilan arda Cota kura, salami li fa'in wa ta'in wa ya. Fatihatu Cota, Fatihal wara. Fatihatu Cota, Fatihal wara. A ya rahilan arda Cota kura, salami li fa'in wa ta'in wa ya. Hakikun alayya bi an ukrima Fatiha li Cota, Fatihal wara. Hakikun alayya bi an ukrima Fatiha li Cota, Fatihal wara. Man ja'aha taliban hajatan taqulu na'am minni khuz ma tasha. Man ja'aha taliban hajatan taqulu na'am khuz minni ma tasha.
Fatihatu Cota, Fatihal wara.
Lizaka aqulu laha ya Fatiha, ilayya, ilayya, Fatihal wara.
Fatihatu Cota, Fatihal wara.
Lizaka aqulu laha ya Fatiha, ilayya, ilayya, Fatihal wara.
Fatihatu Cota, Fatihal wara.
Wa qamat hasithan ta'ummul jibala, kazakal qifara wa tayya thara.
Fatihatu Cota, Fatihal wara.
Wa ahbabuha in tarahum kiraman tazunnuhum kamulukil qura.
Fatihatu Cota, Fatihal wara.
Wa ahbabuha in tarahum kiraman tazunnuhum kamulukil qura.
Fatihatu Cota, Fatihal wara.
Wa haki muhibban faqidal mithali habiban li Cota wadudal wara.
Fatihatu Cota,
Fatihal wara. Wa haki muhibban faqidal mithali habiban li Cota wadudal wara.
Fatihatu Cota, Fatihal wara.
Radiyallahu ta'ala anhuma. Bismillah.